Mata suna ta ƙorafi akan mazajensu ba sa ba su lokaci. Sai dai su ɗauki waya, sai ya fice, ba zai zauna ba, baya hira da ni, baya kula da ni. Na ce to kuma fa da laifinku. Namiji zai je ya dawo ya duk gida gaja-gaja, ba gyara, ba tsafta, ba tarba mai kyau. Ta ina zai zauna miki? Me zai miki? Kayan da ya bakki da shi, t-shirt da zani, ya dawo ganki da shi, me zai miki? Ba lafazi mai daɗi, in an ji magana ki ƙorafi ne. Wata sai ta wata ba ta mopping a gidanta ba. Ban ɗaki ƙazanta, kan gado ƙazanta, ɗakin miji kuma mata da yawa ba sa sharewa yanzu wallahi, wasu masu sakacin. Ta ina miji zai zauna? Ya ɗau waya ya gansu filla filla suna yawo a cikin waya. Ba dole ya kalla ba. Da Allah mata ku gyara. Ki tsaya ki kula da mijinki. Ki tsafta, ki yi ƙanshi, ki gyare kanki. Ku kuma maza, don Allah ku dinga bada kuɗi ana gyara jiki. Me za ka yi da kuɗin ne wai? Babana, me za ka yi da shi? Ka ba matarka kuɗi ta tsaftace jikinta, a bakka ce. Ka gyara ta, kai ne za ka amfana. Ai mutuncinka ne ma a ce an ga matarka fes-fes. Duk da cewa wasu mazan suna bayarwa, ku ne kuke cinye kuɗin. Wata sai a bata kuɗin da ta sai kun falasa shafa a kanta. Kai ya ta tsami. Ina namiji zai kusance ki kanki yana ɗoyi, baki yana wari, ba kulawa. Dan Allah mata mu gyara, kuma mazan ku gyara. Ku dinga ba wa matan ku kuɗi suna gyara jikinsu. Me za ku yi da kuɗin ne wai? Me kuke yi da shi? Wanda za ka je ka ɗauko da kuɗin in ka gyara matarka, wannan sai ka ga ma gwara ta gidan. Domin da akwai wani yake gaya min bayan ya yi aure, sai wa matar kayan lefe kamar yadda ya wa amaryar. Ya ce min wallahi da ya ga matar nan tana shiga tana fita tana daddamewa, sai ya ga tafi waccan komai, tafi amaryar. Ya ce yanzu da wancan haka take, amma don rashin mutunci ta mai da kanta tsohuwar ƙarfi da yaji. Ya ce ni ban san ma tana da gashi ba sai yanzu. Kullum gashi, ya ce ba a ma san a buɗe saboda ta san gashin ba abin arziki ne a ciki ba, wari ne a cikin gashin da tsami. Amma da aka mata kishiya an je salon an gyara komai, sai takama ake da gashi ana zubo shi.